Yanzu ga labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya ce sun samu kwararan shaidu da suka nuna cewa a wani ɗakin gwaji da ke birnin Wuhan na China aka ƙirƙiri cutar corona. To amma a jawabinsa ta kafar talabijin ta NBC, Mr. Pompeo bai gabatar da shaidar da ta tabbatar da ikirarin nasa ba.
We tried to get a team in there. The World Health Organization tried to get a team in there, and they have failed. No one's been allowed to go to
Mr. Pompeo ya ce China ta hana mu shiga ɗakin gwajin, ta kuma hana Hukumar Lafiya ta Duniya shiga. Suna ganin ba za su iya barin kowa ya shiga ɗakunan gwajin su cutar ba. To su sani ba za mu gaji ba, har yanzu muna nan kan bakanmu sai mun samu izini, kuma muna da ƙwararrun da za su iya gano gaskiya. Ya ƙara da cewa babu wani dalili da zai sa ya ƙi amincewa da bayanan da hukumar samar da bayanan sirri ta Amurka ta gano. A baya China ta musanta zargin da Amurka ke mata na ƙirƙirar cutar. Ta corona a Saudiya sun nuna cewa mafi yawan waɗanda cutar ta kama na daga cikin ma'aikata 'yan ƙasashen waje. Ma'aikatar lafiya ta Saudiya ta ce kashi 80 na mutum 1,550 da ke ɗauke da cutar 'yan ƙasashen waje ne. Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin da ke kare haƙƙin 'yanci rani sun nuna damuwa kan halin da miliyoyin 'yanci ranin za su tsunduma a yankin Gabas ta Tsakiya saboda bazuwar wannan cuta. To amma gwamnatin Saudiya ta sha alwashin kula da duk wanda ya kamu da cuta a ƙasarta ba tare da ya biya ko kwabo ba. Gwamnatin Afghanistan ta fara gudanar da bincike kan rahoton cin zarafin gwamman 'yanci rani da suka fito daga ƙasar da ake zargin hukumomin Iran da yi.
Hundreds of Afghans cross into Iran every day to find work. According to
Wakilin BBC ya ce ɗaruruwan 'yanci rani daga Afghanistan ne ke ƙetarawa Iran a kullum don samun aiki. To amma rahotanni daga kafafen cikin gida sun ce a ranar Asabar jami'an Iran sun tura 'yanci ranin cikin ruwa da ƙarfi, kuma hakan ya yi sanadiyar nutsewar wasu daga cikinsu. Yanzu haka ana aikin zakulo gawawwaki a tekun Harirud da ya raba ƙasashen biyu. Likitoci a asibitin birnin Herat da ke kan iyaka sun tabbatar da karɓar gawawwaki guda biyar. To amma ofishin jakadancin Iran da ke Herat ɗin ya musanta zarge-zargen. Kusan 'yan Afghanistan miliyan 3 ne ke zama a Iran, mafi yawancinsu 'yan gudun hijira. Kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Venezuela ta ce ta kama wasu da ke da suka yi yunkurin yi wa shugaba Nicolas Maduro juyin mulki. Ministan harkokin cikin gidan Venezuela Nestor Reverol ya ce jami'an tsaro sun kama wasu mutane daban da suka yi yunkurin shiga ƙasar ta jirgin ruwa kilomita 30 daga birnin ƙasar, babban birnin ƙasar wato Caracas. Ya ce sun shigo ne daga Colombia don su kashe wasu jigajigan gwamnati. Dama shugaba Maduro ya sha zargin wasu gwamnatoci da ke samun goyon bayan Amurka da yunkurin yi masa juyin mulki. Amurka na daga cikin jerin ƙasashe 50 da ke goyon bayan jagoran adawa Juan Guaido a matsayin shugaban ƙasa. To amma ƙasashen Rasha da China na tare da gwamnatin Mr. Maduro. Sama da sanannun fuskoki 60 a duniya ne suka nuna goyon baya ga mai ɗaukar hoton nan ɗan ƙasar Brazil da ke rajin kare gandun dajin Amazon. Sebastian Salgado ya yi Allah wadai da ko oho da gwamnatin Brazil ta nuna ga al'ummar da ke zaune a wannan yanki da cutar corona ke ci gaba da kisa ba dare ba rana. A buɗaɗɗiyar wasiƙar da suka aike wa shugaba Jair Bolsonaro da ke ɗauke da sa hannun mawaƙiya Madonna da kuma mai shirya fina-finan Amurka nan Brad Pitt da kuma Oprah Winfrey, Mr. Salgado ya fahimtar da shugaban irin bala'in da al'ummar da ke dajin Amazonia ke ciki. Mr. Salgado ya shafe sama da shekaru 40 yana ɗaukar hotunan dajin Amazon da kuma al'ummar da ke zaune a yankin. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda kuka ji a kanin labaranmu, gwamnatin jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ta ce ta killace iyalan marigayi mai martaba sarkin Ƙauran Namoda Alhaji Muhammad Ahmad Asha da Allah ya yi wa rasuwa da safiyar yau bayan da ya nuna alamun cutar annobar corona kafin cikar wa'adin nasa. Gwamnatin ta ce ya rasu ne a ɗakin da aka killace shi da masu jinyarsa a asibiti yayin da ake jiran sakamakon gwajin da aka yi masa wanda aka tura birnin a nan Abuja kenan. Kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar Zamfara Yahaya Muhammad Kaura ya yi wa Awwal Janyau ƙarin bayani.
Game da rasuwar wannan uba namu, kamar ga yadda likitoci suka bayyana muna, yana da alamu kamar na wannan annoba. To nan take dai tun ranar Juma'a muka ɗauki matakai na kariya da duk yadda ake gudanar da harkar wannan annobar. Na farko muka takaita mutane ba su zuwa wurinsa, sai masana waɗanda ma'aikata su ne ke zuwa wurinsa. Muka ɗebi sample ɗin shi ranar Juma'a da daddaren nan aka aika shi Abuja.
Yanzu sakamakon gwajin ya dawo?
Samfuri bai dawo ba. Don haka duk da mutane dai mun ɗauki dai mataki ne na kahin samfuri ya dawo, daga sakamako ya dawo. Kaga ba za mu tabbatar ma duniya da na cewa ba ko da wannan annoba ce kuma ko ba ita ba ce, dole sai sakamako ya dawo. Amma dai mun ɗauki matakai da na sa iyalan shi waɗanda na yi jiya shi yanzu haka mun tsare su a nan, mun sa su into isolation a nan asibiti. Ba mu bari su suka je gida ba saboda alamomi da muka gani kafin samfari ya dawo.
To ka ce asibiti aka kawo shi, kamar asibiti inda jama'a ke zuwa koko inda aka yi tanadi domin killace masu cutar corona?
A asibiti aka kai shi, muna da wani wuri a amenity ward, aka samu ɗaki na musamman nashi, ba cikin mutane ba aka sa shi. Ba kawai nan take aka ce ba, da mun ga features mun ka ce to kowa ya bar shiga, waɗannan da ka jinya shi su ɗai su ɗai ne a wurin to ranar har rasuwar shi.
To kamar can dama baya akwai wata rashin lafiya da ke damunsa?
A'a, to ni dai a masaniya ta shekara 10 da na wuce na san yana da shuga, sani na da shi, yana da hawan jini, su ni sani. In sun ka taso mashi an sha kwantar da shi nan kuma ana sallama shi.
Kwamishinan lafiya na jihar Zamfara Yahaya Muhammad Kanoma kenan. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ɗan tsohon mataimakin shugaban Najeriya a Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya warke daga cutar corona.
Taɓa kiɗi. Filin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda a yau ni Salihu Adamu Usman zan ja ragama. Kuma a filin na yau ina tare ne da
Sunana Muhammad Atiku Abubakar, ina cikin wanda aka sallama daga isolation center, wato inda ake killace mutane na coronavirus.
Haka kuma muna wannan tattaunawar ce ta manhajar Skype. To daga ƙarshe dai an ayyana ka a matsayin wanda ya kuɓuta daga cutar corona bayan shafe kamar kwana 40 haka kana killace. Ya ka ji da hakan?
To, godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma bayan haka godiya ma 'yan uwa da jama'a da suka yi mana fatan alkhairi a wannan lokaci. Gaskiya wannan lokacin nan an shiga wani yanayi, amma alhamdulillah an fito da rai da lafiya.
Kamar wane irin yanayi ne kenan haka ka shiga?
Yanayi wato ba wai lalle kan alamomin cutar ba, amma kamar tunani da damuwa saboda rashin sanin abin da zai iya zuwa ya faru daga baya. Don haka dole mutum hankalin shi zai ɗan tashi. Amma alhamdulillah duk wannan yanzu ya wuce, ya zama tarihi. Kuma dama mun ɗauki wannan lokaci tamkar jarabawa ne daga Allah, kuma mun gode masa.
Ban sani ba ko ka fuskanci wata fargaba haka a lokacin da kake killace?
Eh, gaskiya na ɗan yi fargaba, saboda ka san to kana zaune a waje ɗaya sati ɗaya, sati biyu, sati uku, mutane suna zuwa su shiga jinya su warke su riga ka su tafi, da tsoffin ma da yaran ne da mata da maza duka, kai kuma kana nan har yanzu baka san halin da kake ciki ba, ba wanda ya isa ya gaya maka to ga abin da yake damun ka. Kaga dole zaka shiga wani hali da fargaba. Saboda haka
Ga ka kuma matashi.
Ba za ka gane kuma matashi, kuma alhamdulillahi ba ni da wani rashin lafiya da zai iya jawo min illa a lokacin. Ban dai ji wani illa ba ko wani alamar rashin lafiya ba. Alhamdulillah, ko tari ma da zazzaɓi wanda ake cewa aka fi yi idan an kama wannan cutar duk ban ji su ba.
Amma zan iya tunawa kamar ana ta cewa an kai ka ɗakin kula da marasa lafiya na musamman, wato ICU a turance, haka ne?
A wannan duk ba gaskiya bace ba. Duk ba gaskiya bace ba. Alhamdulillah, yanda dai na shiga wurin haka na fita, gaskiya ba wani alamar rashin lafiya. Ba za ka ma ɗauka ma akwai abin da yake damuna ba. Wallahi ina nan garau, yanda ka gani yanzu haka nake tun da na shiga.
To kamar waɗanne dalilai ne haka likitoci suka baka na rashin warkewa da wuri, ganin cewa ka shafe kwana 40, kuma ana maganar akasarin mutane makonni 2 haka, kwana 14 kenan, sai ka ga mutum ya samu lafiya an sallame shi?
Likitoci dai ba su ba da bayani ba, ko zan ce ba su ba da cikakken bayani ba, ba wai don wani abu don saboda wato cutar nan sabuwa ce ga duniya, saboda haka ba a gama fahimtar cutar ba ma, saboda haka sun kasa gane dalilin da ya sa cutar ya daɗe har ya yi sati kusan 5.
Ina so ka faɗa min abubuwa guda biyar waɗanda watakila mutane ba su sani ba kan irin cibiyoyin nan na killace waɗanda ke ɗauke da cutar corona.
Abin da mutane ba su sani ba, wajen riƙe mutanen nan ba wani wuri da mutum zai tada hankali ba ne ba, kawai dai ba gida kake ba, za a kai ka wani wuri dai kuma kana tare da wasu ma mara lafiya, kuna waje ɗaya, kuma kawai za a sa muku ido, kuma ana ɗan baku wasu magunguna, ana kula da ku, a tambaye ku ya kuke ji. Bayan haka kuma gaskiya ba wani bambanci da zaman gida, don saboda kana nan kana tare da wayanka, kana tare da kwamfutanka, kana magana a waya duk lokacin da kake son ka yi.
An taɓa baka dama ta yin waya haka da iyalanka, watakila matarka ko 'ya'yanka ko kuma ma mahaifinka a lokacin da kake killace?
Sosai ma, ba wanda zai hana ka yin abin da kake son ka yi game da magana a waya ko wani abu dai da gida, kowane lokacin kana son ka yi za ka yi. Bayan haka kuma za ka iya saduwa da mutane, gaskiya saduwa amma daga nesa.
Wato nesa-nesa.
Kana bakin ƙofar nesa nesa, nesa nesa, za a ba da tazara inda ake faɗa, amma dai still za ka haɗu da mutane, kuma za a iya ɗan mu'amala kaɗan nan da can. So wallahi ba wani wurin tada hankali ba ne ba. Kuma bayan haka kuma gwamnati za su kula da kai, za su baka abinci, komai, ba wani matsala, alhamdulillah.
To a ci gaba da faɗa mana abubuwa biyar ɗin, ka faɗi uku, saura biyu.
Wato ka san wurin ba wai wani wurin da za ka ce ke da wani tsari can sosai ba ne ba, kawai dai inda na faɗan kana wurin kawai za ka kula, kawai za ka kula, za a ce ka dinga ɗaura a me ake kira face mask ɗin nan, wato inda za ka rufe fuska, mayanin fuska haka kenan kawai dai.
Wato mayanin fuska.
Kuma a ce dai kada ka dinga zuwa kusa da mutane, yanne dai already ma aka fara yi a cikin gari, kawai dai a can dai za a sa ido dai gaskiya.
To a taƙaice kamar yaya za ka bayyana yadda rayuwa take a cikin irin waɗannan cibiyoyin na killace waɗanda ke ɗauke da cutar corona?
Eh to, a rayuwan dai ba zan dai ce kamar gidan yari yake ba dai, amma to kana dai wuri ɗaya.
Wato babu damar yin walwala sosai.
Babu damar yin walwala sosai, amma kula kan za ka samu kula, wurin kwanciya za ka samu wurin kwanciya, wuta lantarki duk wannan za ka samu. To kaga wurin ba laifi, alhamdulillah, gaskiya gwamnati sun yi ƙoƙari a wannan gefen.
A lokacin da kake killace ka saki wani bidiyo haka inda kake nuna damuwa kan irin labaran ƙarya da ake yaɗawa, har kake nuna damuwar cewa irin haka zai iya munana lamarin da marasa lafiya ke ciki. Wani ƙarin haske za ka mana akan wannan?
Eh to, ka san wato a lokacin ana ta wasu maganganu daban-daban wanda gaskiya ba kai ba gindi, kuma duk wanda ke cikin wani hali kaga abin zai iya ƙara tayar mai da hankali. Saboda haka shi yasa nake jawo hankalin mutane, saboda da Allah su mai da hankali, kamata kowane magana da ake ji a wuri ba ɗauka a ɗauke shi tamkar gaskiya, mafi yawa ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka kawai shi yasa nace bari in fito na yi magana, ba wai don kaina kaɗai ba, amma a madadin duk waɗanda suke cikin wani hali suka samu kansu a cikin wani yanayi. Wannan abin nan cutar nan, abin da mutane ya kamata su sani, jarabawa ne daga Allah, kuma dole mu roƙe shi ya yaye mana wannan annobar daga duniya baki ɗaya, ya nemi karewansa kuma.
Malam Muhammad, kamar an yi ta raɗe-raɗin cewa ka je wuraren shaƙatawa, ka je masallatai, ka gana da mutane daban-daban haka, sannan kuma sai da ma aka tilasta maka killace kanka, wato sai da jami'an kiwon lafiya suka zo suka ɗauke ka suka tafi da kai suka killace ka. Menene gaskiyar al'amarin?
Gaskiya duk maganganun da aka faɗa lokacin babu gaskiya ko ɗaya a cikinsu. Tunda ni na kira su ma, da yake na dawo daga ƙasar waje, na kira su na ce to ga inda na dawo da kuma ƙasashen da na dawo da suna da wannan cutar nan da dama, shi yasa na ce su zo da Allah su auna ni saboda ina son san ko ina da shi ko ba ni da shi. Shine suka zo suka yi kaddara kuma nuna cewa ina da shi, suka zo washe gari suka ɗauke ni, suka kai ni.
Wani saƙo haka kake da shi ga likitoci waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen yi wa waɗanda suka kamu da cutar corona jinya?
Ina kawai addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kare su, kuma muna roƙon gwamnati su kula da su, su kula da iyalansu, su kula da lafiyansu su ma.
To ga waɗanda ke fama da cutar fa yanzu haka?
Waɗanda suka kama cutar coronavirus su san cewa coronavirus ba wai cutar da zai iya ja musu wani illa sosai ba ne ba. Su tsaya su riƙe addu'a, kula da kansu, su bi dokokin da aka faɗa, su ji abin da likitoci suke faɗa, kuma kada su tada hankali ko kaɗan, saboda sun tada hankali nan za su yi ta rikicewa, za su yi ta rikicewa.
To gashi gwamnatin tarayya ta ayyana sassauci haka kan dokar kulle a biranen Abuja da Legas da kuma Ogun, wanda kuma sassaucin zai fara aiki ne daga ranar 4 ga watan Mayu, wato Litinin ɗin nan, inda ma ake cewa wasu ma'aikatu za su koma aiki. Wani saƙo kake da shi ga 'yan Najeriya musamman da ke waɗannan biranen da za su fara fita?
Eh, saƙon da nake son na isar musu shine su bi dokokin gwamnati game da ba da rufe fuskansu, ko ba dan su ba, su kare kansu saboda 'yan uwansu da iyalansu.
To ganin cewa yanzu ka samu lafiya, kamar menene babban burinka a rayuwa? Me ka sa a gaba?
Wallahi ba abin da sa a gaba illa ci gaba da kusantar da kaina da Ubangiji, ci gaba da mu'amala mai kyau da jama'a da mutanenmu, da mutunta mutane da zaman lafiya. Bayan haka kuma ina tunani ilan jin ƙara ilimi a makaranta.
To kamar wane babban darasi haka zaka ce ka koya sakamakon wannan abun da ya faru da kai?
Babban darasi da na ɗauka shine wato addu'a shine maganin komai. A ko da yaushe mu dogara da Ubangiji, kuma Allah ya da mu roƙe shi, kuma Allah ya da zai ansa mu. Kuma bayan haka ba mu san yaushe ƙarshen mu zai zo ba, mu san yaushe lokacin mu zai zo, kuma yana iya zuwa ko da kowane lokaci, ko da yaushe. A ɗauki kowa da muhimmanci, a mutunta mutane. A taƙaice shine babban darasi gaskiya da na samu daga wannan yanayin da na shiga.
To ya yi kyau, sai mu ce muna godiya matuƙa Malam Muhammad Atiku Abubakar, Allah ya ƙara lafiya ya kuma kare.
To na gode Malam Salihu, Allah ya bar zumunci. Amin summa amin.
To a gaida Salihu Adamu Usman da bakon shi Muhammad Atiku Abubakar. Yanzu kuma bari in haɗa ku da Imam Salih da filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Imam Saleh ke muku marhabin da saduwa da ku a wani sabon shirin na amsoshin takardunku da kan amsa tambayoyin da kuka aiko. Don haka sai ku gyara zama domin jin yadda shirin zai kasance. A yau dai za mu buɗe shirin ne da wata tambaya da ta fito daga Zailani Mai Tifa daga jihar Katsina, Najeriya, da ya ce BBC ku bani tarihin mulkin tsohon shugaban Libya Muhammad Gaddafi da rawar da ake zargin ƙasashen yamma sun taka wajen kawo ƙarshen mulkin nasa. To domin amsa wannan tambaya dai na zanta da Dr. Muhammad Ibn Abdullah, wani masanin harkokin diflomasiyya a Najeriya.
Ya hau mulki ne tun a 1959 lokacin da ya ture Sarki Idris. Domin Sarki Idris shine farkon shugaban Libya na wannan zamanin wanda shine ya karɓi yanci daga ya karɓa wa Libya yanci daga hannun 'yan mulkin mallaka.
To shi ma juyin mulki
Yawa, shi ma Gaddafi juyin mulki yayi, ya hau da goyon bayan Nasir na Egypt.
Gamal Abdel Nasir kenan.
Gamal Abdel Nasir. Sun ba Gaddafi goyon baya, ya haɗa sojoji matasa 'yan uwansa a wannan zamani, ya kifar da daular Sarki Idris. To kaga me ya kawo ma kifar da daular? Me ya biyo baya? Shi kanshi turjiya ya hau mulki, in ka lura da wannan.
Dakta, ina batun cewa da wasu ƙasashen yammacin duniya aka haɗa baki aka kifar da shi?
Ai shi wannan al'amari a bayyana aka yi shi, ba a ɓoye ba, kuma shekara da shekaru ake ta wannan al'amari. A bayyana rayuwar Gaddafi da Libya duk kusan shekarun da ya yi, ai shi ya kasance ba mai goyon bayan ƙasashen yamma ba ne, kullum faɗa suke yi. Abin da ya nuna dai a bayyane yana tare da ƙasashen gabas, turawan gabas, Rasha da makamantansu, su ne abokan tafiyar shi. Kusan ko lokacin da ya juya mulki abin da yake ba da labari kenan, yadda yake maganar cewa wato za a yi wa Libya juyin masa.
To kamar ya kenan?
Ma'ana Wato za a canza rayuwar al'ummar gaba ɗaya daga inda Sarki Idris ya tsora ta, waɗanda suka kasance suna kallon yamma, ma'ana Turawan yamma suna, domin Libya tana da kyakkyawar alaƙa da Turawan yamma. To shi ya ce bai yadda ba. Tun shigowar shi, shi Gaddafi sunan shi ɗan gwagwarmaya. Ɗan gwagwarmaya ne da Amerika da Ingila da Faransa da uwar ɗakin su, uwar gijiyarsu ta da Italiya. Farkon abin da ya fara yi da ya zo shine kamfanonin ƙasashen waje waɗanda suke Libya, musamman harkar mai da makamantansu, sai ya mai da su na 'yan ƙasa. Daga nan Turawa suka fara jin tsoron Gaddafi, da yawa suka ta fita suna barin ƙasar. Kuma a wancan zamani, kan mu manta da Gaddafi yana mulki ne lokacin da ake zaman doya da manja tsakanin Amerika da Rasha. Shi kuma yana da cikakken goyon bayan Rasha. Yawa, da sauran ƙasashen Larabawa waɗanda suke bin gurguzu, da ƙasashen duniya waɗanda suke yin gurguzu kamar su Cuba, su Yugoslavia, Czechoslovakia, Romania, Jamus ta gabas da makamantansu na wannan zamani suna goyon bayan Gaddafi. Yana faɗa da Amerika, yana faɗa da Ingila, yana faɗa da Saudi Arabia, yana faɗa da duk kusan ƙasashen Larabawa da suke da sarakuna. In ban da ƙasashe waɗanda suke harkar gurguzu a wannan zamani, kusan Gaddafi ba ruwan shi da kowa.
To ina batun kundin tsarin mulki da kowace ƙasa ke tafiya a kan shi?
Wani irin tsari ya shigo da shi wanda ake amfani da wani littafi da ya ƙirƙiro wanda ake kira Green Book. Kundin tsarin tafiyar da Libya kenan, wanda akwai majalisa ko majalisu tun daga ƙasa har zuwa wani yanayi na can sama. Amma dai Gaddafi shine yake uwa ya makarbiya akan harkar mulkin Libya. Babu wani wanda ya isa ya ɗaga hannu in Gaddafi ya saukar da nashi. Saboda haka ya yi mulki irin nashi, kuma ka yi wa Gaddafi adalci, baya ciki a bayyane dai cikin shugabanni na Afirka masu baɗala da dukiyar al'ummarsu. Ba a cika zarginsa da wannan ba, kuma ana tabbatar da cewa lokacin da yake mulki ya kyautata wa 'yan ƙasa.
Dr. Muhammad Ibn, yanzu kuwa za mu koma ga fannin lafiya ne, inda wata tambaya da muka samu ke cewa, BBC, ina neman ƙarin bayani akan maganin feshi da hukumomin lafiya ke amfani da shi wajen kashe ƙwayar cutar coronavirus. Dr. Hadiza Suleiman Gaci wata likita ce a Birtaniya, ta yi ƙarin bayani.
Ina kyautata tsammanin spray ɗin da kake magana bleach ne da ruwa, amma a nan Turai ba a amfani da shi wurin yin feshi. Shawarar da zan ba da shine yadda dai aka saba amfani da sabulu kamar Omo da ruwa, ana iya amfani da shi wurin yin goge-goge, kamar a goge mota ko yadda aka saba goge mota da tsumma da ruwa da sabulu. Sannan kuma a tabbata ana wanke hannu da sabulu da ruwa da kuma ci gaba da yin tsafta. A guji ba da hannu wurin gaisuwa, sannan kuma idan za a yi mu'amala da mutane ya zamana an yi ƙoƙari yadda ba za a cunkushe wuri ɗaya ba, saboda ita ƙwayar cutar corona ta fi ruwa inda mutane suka haɗu suka cunkushe da yawa. Idan har mutane na son su yi amfani da bleach wurin goge-goge, sai an sirka shi da ruwa sosai sannan a yi amfani da shi, kuma sai an kula yadda ba zai taɓa hannu ko ido ko hanci ba, don shi ma yana da illa idan ya taɓi fatar jikin mutum ko kuma ya taɓi ido ko hanci ko baki.
Dr. Hadiza Suleiman Gaci kenan, wata likita da ke Birtaniya. Baki ɗayan shirin amsoshin takardunku kenan na wannan makon. Imam Saleh da na shirya shirin na gabatar ke cewa mu huta lafiya.
To da shirin amsoshin takardunku na yau, shirin mu na yau din ya kammala. A madadin Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Jabir Mustapha Sambo nake cewa a yi sahur lafiya.